Jirgin ya tashi lafiya lau da shugaban ƙasar Amerika, sai da ya awa 1 a sama. Iran ta yi amfani da wani fasaha da ba a taɓa ganin irin ta ba sai yau. Jiya da daddare abin ya faru, sai ta ɗauke wutar jirgin shugaban ƙasar Amerika, yana sama ba yana ƙasa ba. Bayan ta ɗauke, sun saduda ba yanda za a yi, sai kuma ta dawo da wuta. Ai sai ce a koma New York. Awarsu ɗaya a sama, amma sai aka yi ƙa'idar da ake kira return to base, sai ya koma New York ya sauka. Ƙasar Iran kenan. Ka san jarumai ne dai na ƙarshe. Ko ɗazu ma sun ma shugaban ƙasar Amerika wani abu da ya gigita shi. Ba taɓa haka ba a tarihin Amerika. Jirgin shugaban ƙasar Amerika ana kiran shi da suna Air Force One. Idan ya tashi a duniya, a tsarin duniya, ba jirgin da ke wuce kafa 40,000 a sama sai jirgin shugaban ƙasar Amerika. Tsakanin shi da ƙasa kafa 41,000 ke ɗorawa. Kwanakin baya, kaman sati ko 3 kenan ko kusan haka, Amerika ta je har Venezuela, ya amfani da Delta Force da wani na kusa da shugaban ƙasa na Venezuela ɗin, shi Maduro, Nicolas Maduro. To akwai na kusa da shi ya dinga munafinta shi wurin wata 7 baya, ashe yana ba da bayanai akan shi. Amerika ta yi amfani, ya gaya mata cewa in Amerika na so ta shigo ta kama shi, to cikin sauƙi ta ɓata sararin samaniyan Caracas, capital ɗin Venezuela kenan. Saboda haka Amerika ta yi ta ƙoƙari tana binciken hanyoyin da za ta iya tampering da server ɗin wutar lantarki. Saboda in aka yi tampering da server ɗin wutar lantarki, su can ba irin bane da ake ɗauke wuta. So ba su da wani alternative nan an ɗauke wuta da wuri. Saboda haka suka yi amfani da wani technology nasu, suka ɗauke, suka ɓata wutar Caracas ɗin, wuta ta ɗauke. Delta Force suka shigo, jirgi fiye da 140 akan mutum ɗaya, daga shi sai matar shi. Suka shigo gidan, suka kama shugaban ƙasan, suka tafi da shi. Irin wannan kama karya na Amerika da take yi. Kowa ya san irin yadda Amerika take, yadda tashi kama karyanta ta yi a ta kama shugaban ƙasar Haiti, ta kama shugaban ƙasar Nicaragua nake gani, akwai kuma na Panama, duk ta saba irin haka. Wannan shedancin nata dama ta riga ta saba. Mu ma nan Najeriya da aka kashe mana Janar Murtala, akan Henry Kissinger yana Secretary of State na America, ya ƙi yadda da abin da suke so a yi a Najeriya, akan wannan aka kashe Janar Murtala. To so da haka sun saba wannan kama karyar nasu, amma Iran ta nuna musu iyaka. Shugaban ƙasan America sai da ya tashi sama, ya yi tafiyan awa 1, ya riga ya bar New York, a inda akwai wuri da suke kira Joint Base Andrews, JBA, shine airport ɗin da shugaban ƙasar America ke tashi. Watan Joint Base, ma'ana base ɗin da ya tattara akwai sojojin America na sama, akwai sojojin America na ƙasa, akwai sojojin America na ruwa, duk wani runduna na tsaron America akwai base ɗinsu a nan, joint base kenan. Jirgin ya tashi lafiya lau da shugaban ƙasar America, sai da ya awa 1 a sama. Iran ta yi amfani da wani fasaha da ba a taɓa ganin irin ta ba sai yau. Jiya da daddare abin ya faru, sai ta ɗauke wutar jirgin shugaban ƙasar America, yana sama ba yana ƙasa ba. Bayan ta ɗauke, sun saduda ba yanda za a yi, sai kuma ta dawo da wuta. Ai sai ce a koma New York. Awarsu ɗaya a sama, amma sai aka yi ƙa'idar da ake kira return to base, sai ya koma New York ya sauka. Shine ya ce wallahi in Iran bata daina musu irin wannan abun ba, to za su shafe ta daga doron ƙasa. Kai da kake sama ba a ƙasa ba, a iya ratsa fasahan America a ɗauke wutan jirgin saman da shugaban ƙasan America ke ciki, kai ka san fasaha ce wadda ta wuce tunanin kowa. To su dama mutanen Iran Allah ya musu wannan baiwar. Haka manzon Allah ya faɗa kan Salmanu, ya ce da imani za a ɗauke shi a mai da shi duniyar wata, to da mutanen Salmanu za su iya zuwa su ɗauko. Kwanan nan kuma ga abin da ya faru. Amerika ta matsa ma Iran, ana ta zanga-zanga lokacin yana can ɗin nan, aka yi ta zanga-zanga, aka yi ta zanga-zanga. Sai Iran ta fahimci ana amfani da intanet ne, sai ta ɗauke intanet ɗin ƙasar. Sai aka ringa amfani da wani abu shi Starlink. Intanet ne na tauraron ɗan adam. Amerika ta ɗauke, Iran ta ɗauke sabis ɗin wannan Starlink ɗin daga ƙasar Iran gabaki ɗaya. Ta kuma yi wani nata sabo wanda ba a san shi ba. To dama su sun saba, jarumai ne. Saboda sai Salman ya ce, ya Rasulullahi, mu abin da muke haɗuwa ake yi in yaƙi ya taso irin wannan, kwatsam aka yi mana irin shigar bazata. To mukan zo mu haƙa rami mu zagaye gari.
Shine mu nan kaga a ƙasar Hausa al'ada ce tsohuwa na yin ganuwa. Duk garin da kaga bai da ganuwa, to sabon gari ne. Duk tsohon garin da ya kai shekara 500 zuwa sama, to za ga yana da ganuwa. Saboda haka wannan ganuwar akwai sarkin ƙofa, akwai sarkin tuta, akwai sarkin yara, akwai wayo da su duk in za a tafi yaƙin an san irin tsare-tsare da za a yi da na gadin garin. So da haka manzo Allah ya ce to shikenan ayi haka. Aka tara sahabbai, aka ce ayi ta haƙa rami. Manzo Allah ya anshi shawarar Salmanu. Ana haƙa rami, ana haƙa rami, sai zamana abincin da ake da shi, saboda kowa yana gurin haƙa rami, abinci yayi ƙasa. Hankali ya tashi kuma. Sai wani daga cikin sabon annabi zai samu manzo Allah ya ce, Rasulullahi, da Allah ina da magana. Manzo Allah ya ce to, ya koma gefe. Ya Rasulullahi, ina da ɗan kullu a gida ɗan kaɗan ba yawa, tun daga yunwa ta yawa. Mu je matata ta ɗanye maka waina ɗan gurasa, akwai ɗan akuya a ɗan yanka maka, a maka farfesu, ka samu ka ci ka dawo. Manzo Allah ya ce to shikenan. Sai manzo Allah ya ce a kira jama'a, ya ce aina Bilalan, ina Bilal? Aka ya ce azzin, kira sallah. Bilal ya kira sallah, duk aka taru gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce mun samu abinci. Sai wannan sahabin ya sun koyar da kai saboda kunya, yana ganin ɗan kullu ne bai wuce ai waina biyu ko uku ya kaɗan ba wanda manzo Allah zai ci. Annabi kuma ya ce an samu abinci. Ce Rasulullahi, na gaya maka ɗan kaɗan ne ya Rasulullahi, ba zai isa mutane. Ya ce manzo Allah ce kaka damu, a je a yi. Aka je aka yi waina, aka yanka akuya, aka yi farfesu, aka kawo. Manzo Allah sai ya ɗan tofa miyan shi a ciki, ɗan tofi kawai yayi. Wasu ci ya ce bismillah, wasu ci ya ce bismillahir rahmanir rahim. Yayi tofi kawai, sai ya ce shikenan, yanzu mutane su raba kansu, kowanne su yi group group. Aka yi group group, mutum kaman 40 su zagaye kwanan abincin da na farfesun, wainan, su ci, su ci sai ta ishe su, sun sha farfesun ya ishe su, ko da ko mutum irin ya haya ne, yawa irin Sal Amin, sun ci, sun ci ya ishe su, sai su tafi, wasu 40 su zo. Sai da fiye da mutum 1,000 a ruwaya, wasu na cewa 1,000, wasu na cewa 1,481 suka ci abinci. Kowa sai da ya ce ƙoshi, saboda wannan yaƙin ai waɗanda suka tafi yaƙin ana cewa mutum 1,000 ne da ɗari huɗu da mutum 1,481.